Ita ce nisa'ana. Wannan bittifaqi ulama tafsir, dukkan malaman tafsiri sun yarda cewa wannan ita ce ake nufi da nisa'ana, Sayyida Fatima ce salamullahi alaiha. Ita ta wakilci mata, matan dukkan al'umma, wani sa'ana da matanmu. To sai ce da Sayyida Fatima a matsayin wakiliyar mata duk baki ɗaya. To wannan na ga duk hasu yan ƙungiya duk sun yarda da wani sa'ana, da tafsiransu da bayanansu duk sun yarda wani sa'ana Fatima ce. Abinda ba su yarda da shi wa anfusana, ba su yarda Ali ba ne, ba su yarda ba. Ku zo da kanku, mu zo da kanmu. Da manzo Allah ya tashi zuwa da kansa sai ya zo tare da Ali. Ko lura ba? Saboda ka kaga kenan Ali nafsun nabi ne, ya ce wa anfusana, da kawukanmu. Imam Ali da Muhammad sallallahu alaihi wasallam abu guda ne. To su ba su yarda cewa Imam Ali yana cikin anfusana ba. Kuma da wannan mantikin ne ya zama na yana gaba da sauran duk sauran mutane, domin babu wani annabi ko wani manzo wanda yake nafsun nabi ne. Akwai? Akwai wani annabi wanda yake nafsun nabi ne? Babu. Babu. Kowane annabi zai zama makaminsa na wanda Allah ya bashi na ɗaukaka da manzancinsa da annabcinsa da ulul azmi ɗinsa da waye, duk Allah yana nan tare da shi, bai ko kaɗan bai ragu ba. Amma ta fuskacin falala, to ga wata falala an ba wani, su kuma a ba su irin wannan ba. Ita ko falala ana ba wanda ake so ne ko? Yawwa. Kaman abin nan ne, abin nan ummahatul mu'minina, matan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama iyayen mu'minai ne, iyayen mu'minai ne, hadda Fatima salamullahi alaiha, hadda Ali alaihi salam, dukkan su matan annabi iyayensu ne, iyayensu ne bisa dassin aya wa azwajuhu ummahatuhum. Duk mai imani matan annabi iyayensa ne. Amma kuma su kuma matan annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama dole kuma su yadda da makami da matsayin da Allah ya ba Ahlul Baiti. Su kuma dole su yadda cewa wa'annan su ne shugabannin samarin aljanna, Hassan da Husaini. Wannan ita ce shugaban matan duk duniya da na lahiran ma baki ɗaya.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Da yake mutane ba su cika son a yi adalci ba, wannan kasan ya fi zama adalci ko? Matan manzan Allah iyayen muminai ne, muminan nan ka koda Imamu Ali ne da Sayyida Fatima, bisa nassan Alkur'ani iyayensu ne. Ahlul Baiti jagororin matan annabi ne, ko sun so ko sun ki, ko an so masu ko ba a so masu ba, su Ahlul Baiti su kuma jagora ne, shugabanni ne, ta inda yake rashin yarda da su zai tauye mutum matsayinsa. Fada da su, manzo Allah ce ana silmun liman salamakum wa harbun liman harabakum, wanda ya zauna da ku lafiya da ni ya zauna lafiya, wanda ya rigima da ku da yake rigima. Amma matan annabi kaga ba samu wannan falala ba. Sun samu wannan falala? Ba samu wannan falala ba. So ya kamata a ba a raba, a ba kowa nashi. Matan annabi na da falala, Ahlul Bait na da falala. Dole Ahlul Bait su ga matan annabi a matsayin iyayensu. Dole matan annabi su ga wayannan jagororinsu, shugabanninsu, duniya da lahira. Wannan haka Allah ya kasa. Kuma wanda ya gama wannan kishin sai azzalimi. Azzalimi ne zai tare ya tattare ya kwashe ba wani, saboda shi azzalimi ne. An gane ai. To tana cikin ayin mubahala wanda manzo Allah ya fita nasara na Najran. Najran yanki ne kusa da kan iyakan Saudiya da Yaman, nan ke na ake samun Najran. To sai zama na sun zo cewa su ne suke akan gaskiya. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a ni na zo da addini cikamako, addinin ku gaskiya ne, amma na wani cikamakon sa, saboda haka za ku bar wancan ne ku zo wajen wannan, na kuma saƙon Allah ne, amma ga saƙon ƙarshe. Suka ce a'a, su ba su yadda ba. To sai ce to shikenan ayi mubahala, a fito da safe ayi mubahala. Ku canye mashi shi mana.
Shine ya fito, manzo Allah ya fito domin a yi wannan mubahala. To da suka ga lalle in aka yi mubahala nan za su halaka, sai suka ce mun sallama, za mu ba da jizya. Sai manzo Allah ya sharadi da su za su zauna kan addinin su, amma za su ba da jizya duk shekara. Manzo Allah ce da sun kuskura sun yi mubahalan nan, da duk baki ɗayan yankin da suke zaune zai kama da wuta ne, duk su babbake tun daga nan kuma su zarce lahira. A wata riwaya ba kirista ɗaya da zai wanzu, an gama kiristanci a wannan area ɗin. To ka gani. To shikenan, karatun da yawa ga lokaci kaɗan. Ina ganin ya hi babu aiko ya isa haka insha Allah. To Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ta'ala ya taimake mu, ya ba mu albarkacin Sayyida Fatima da babanta da mijinta da 'ya'yanta. Allah muna roƙonka ka kai inayaka da kulawarka ga jagora, ka ƙara masa lafiya da iyalinsa, ka inganta lafiyar malam ta iyalinsa, ka ba malam rinjaye da ɗaukaka, ka yassara masa al'amuransa, ka sa masa mafita a wannan yanayi da aka samu kai a ciki mawuyaci. Insha Allah. Muna fata Allah maimaita mana na faɗin baɗaɗa cikin ƙoshin lafiya da yalwar arziki. Akwai sanarwa? Ok to.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya Ilahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allah ya saka.